Addini namu na Musulunci, Allah ka kara ɗaukaka ta. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ita lafiya. Siyasa da muke fuskanta, ya Allah, ka zaɓan mana shugabanni na ƙwarai, ba zaɓinmu ba, ya Allah, muna son zaɓinka ne, ya Allah, ka zaɓan mana abin da ya fi alkhairi. Allah ka taimake mu, Allah ka ɗaura mu akan daidai kuma ka tabbatar da mu akan daidai. Kamar da aka saba gabatar da nasiha kafin zuwan imam, duk da mai nasihan bai iso ba, a bisa umarni mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa ya yi min umarni da cewa in dan faɗi ko da kalmomi ɗaya zuwa biyu kafin nan wato imam ya zo. To ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni cikin dukkan abun da zan yi bayani a kansa. Akwai karatu da shi imam ya karantar da mu a mako da ya gabata, wato shine abin da ya shafi hatsari na cin riba. Domin wannan abu ne wanda al'umma a yanzu sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da shi. Za ka samu ‘yan kasuwa ko mu ce masu hali, kowa ya tara kuɗinsa, amma riba yake ci. Ba duka ba, amma da yawa daga cikinsu ba a ma ɗauki riban kamar wani laifi ba ne. Da haka shi ya sa wato hanyoyin tsokanan Allah Tabaraka wa Ta'ala na da yawa, kuma shi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake jarraba mu da nau'o'i na jarrabawa. Duk abun da wato a da aka yi ta ma mutane wa'azi, annabawa suka zo suka yi wa'azi, mutane suka ƙi, suka yi kunnen kashi. To a yanzu sai ka samu ana wannan abun ninkinsa 10. Kuma kowa yana buƙatan a ce mu zauna lafiya. Ta yaya za mu zauna lafiya? Ga hanyoyin tsokanan Allah Tabaraka wa Ta'ala na da yawa. Da haka sai kowa ya koma taitayinsa, ya bi abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. To wannan shine insha Allahu, idan kowa ya bi abin da ya kamata, to za mu samu zaman lafiya. Amma ba al'umman da suke rayuwa irin yadda muke rayuwa a yanzu ɗin nan, a ce a zauna lafiya yana wahala. Yanzu duk al'ummu da suka wuce a baya, za ku ga akwai laifi da yake tasiri a cikinsu. Wasu an halaka su saboda luwaɗi. Luwaɗi shine aikinsu kawai, mummunan aiki, namiji ya sadu da namiji. Dalilin wannan sai aka halaka su. To a yanzu fa ba irin laifi da babu, har da gidajen. Akwai gidajen yin wannan luwaɗi, akwai gidajen maɗigo, akwai gidajen zina, akwai gidajen shaye-shaye, wanda musamman an yi gidajen nan don wannan aikin ne. Kuma baka isa ka yi magana a kai ba. Da ka yi magana sai a ce to masu tsatsauran ra'ayi. Ai mu yanzu mun koma wani zamani wanda kowa yana iya yin abun da ya ga dama. Ai yanzu muna da freedom, muna iya yin abun da muka ga dama. Don haka a daina kawo wa mutane tsatsauran ra'ayi, a bar mutane su kare ‘yancinsu. To saboda haka shi yasa kuma muke ganin abubuwan da ba ma son gani, kuma muke jin abun da ba ma son ji. Don haka daga ciki wannan riba da aka mana wa'azi a kansa, to lallai al'umma musulmai su kiyayi wannan abun, ba abu ne mai kyau ba. Kuma yana daga cikin abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idan mutane ba su nisance shi ba suna iya aukawa cikin halaka, za su auku cikin halaka. Shi yasa ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ijtanibu sab'a al-mubiqat. Annabi ya ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Duk wanda ka samu kanka a ciki baka tuba ba har ka mutu, to kana iya halak, ka zamanto halakikke. Mahallu shahid a ciki akwai aklur riba, cin riba. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifi wanda idan ɗan adam ya aikata zai zamanto halakikke. A nan duniya ya halaka, in ya koma ranar tashi alkiyama kuma halakan ta fi tsanani.
Yanzu mutane suna ganin kaman ana cin wannan riba kaman ba komai. To ai ya kamata mutane su lura mana, rayuwan masu wannan aikin da waɗanda ba sa yi daidai yake? Yanzu duk mai irin wannan aikin zaka same shi yana da fargaba. Sannan ma a bari idan ya tara kuɗin, me ya haifar mana da masu satan mutane ne? Irin wayannan ayyukan ne fa. Sai mutum ya tara, ya tara riban, ya tara, ya tara, ya tara, ya taro haramun, ya yi kaza, ya tara su. Dare ɗaya sai a turo wani su kama ka, ko su kama matarka ko ɗanka ko wani naka, a ce sai ka kawo miliyan 50, kuma dole ka bayar, in ba haka ba a halaka. Wai mutane ba sa ganewa ana halakan. To sai Allah ne zai soko da kansa ya ma wazi, ga halakan kana gani a gabanka. Wani da haka ya tsinke kenan, kuma ga laifin da ya yi kuma a gaban Allah ba a yafe masa ba. To kun ga wa'annan hanyoyi da Allah Maɗaukakin sarki yake mana wa'azi da kansa, ya kamata mu wa'azastu. Don haka duk wanda ya kasance yana harka ta riba, wato yana cikin abubuwan da halaka ne a duniya, ka halaka, a lahira ma ka halaka, kuma ba za ka zauna lafiya ba. Saboda haka da mazanmu da matanmu da manya da ƙanana da masu mulki da talakawa, mu nisanci wannan harka ta riba. Al'ummu da suka shuɗe akwai waɗanda wannan abun yana da tasiri a cikinsu, harkar riba. Amma ribarsu fiddiyun, suna yi ne a cikin basussuka. Idan mutum zai baka bashi, in za ka biya yanzu ba zai daɗe ba, kuɗin kaza, in ko zai daɗe shi ma kuɗin kaza. To kaga wanda ya zo a takure, a wahale, ya shiga damuwa, sai ya karɓa. To wannan haka wasu suka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya tsitsine musu masu irin wannan aikin. Saboda haka lallai ilalla mu nisanci wannan mugun aiki na riba. Wato shi halal ko mun ƙarancinsa zai wadatar da mutum, in dai halal ne ko mun ƙarancinsa. Babu amfanin ka tara dukiyan ta hanyar haramun, kuma za ka zo ka bar wannan dukiyan. Wata rana sai ka je ana kasafi, kai kana can kana shan wahala, wasu kuma sun ci halal a nan, kuma babu dawowa balle ka ce to ka fasa wannan abu. To saboda haka ya kamata a ce lallai ilalla masu wannan aikin su kiyaye shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana akwai ranar tashin alkiyama, lokacin da ake son a ga kowa yana nan lafiya. Idan mutum aikinsa riba ne, yana cin riba, yana ta'ammuli da riba, to ranar tashi alkiyama Allah ya ce za ku ga ya zo gefensa a shanye. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man ada fa ulaika humul kafiruna ko khasirun. To idan muka dubi wannan aya dubi na basira, Allah Maɗaukakin sarki ya koɓi wato waɗanda suke ta'ammuli da riba, waɗanda suke cin riba, Allah Maɗaukakin sarki ya koɓe su. Allah ya ce lallai waɗanda suke cin riba, allazina ya'kuluna riba, lallai masu cin riba, da riba suke ci, da riba suke sha, riba suke sutura da shi, riba suke harkokinsu, komai da wannan riban suke yi. To Allah ya ce su waɗannan mutane la yaqumuna, ranar tashin alkiyama ba za ka gansu suna tsaye mai kyau ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face suna nan tsayuwarsu kaman wanda shaidan ya shafe shi ne. Yanzu misali wanda aljanu ya buge shi, za ku ga a karkace yake, ko wani ɓangaren ya shanye, ko wani gurin kaza, ga wani gurin kaza. Dama mutane biyu suke zuwa kiyama da wannan alama. Mutum na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi, mutumin da yake da mata guda biyu, amma sai ya karkata ya koma gun ɗayan, ya ƙi yin adalci tsakanin matansa, to shi ma ranar tashin alkiyama zai zo gefensa a shanye.
Sannan kuma haka mai cin riba, shi ma ranar tashi alkiyama zai zo shi ma gefensa a shanye. Dan me? Ai zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Suka ce ai kasuwanci ɗin nan kamar riba yake. Haka suka ce kasuwanci kamar riba yake. Don haka da riba da kasuwanci kusan daidai yake a wurin masu cin riba. Saboda za ka ba da wani abu ne a baka wani abu, ka sayi wani abu, ka ba da kuɗi, kai za wai haka suke gani. Sai Allah ya ce a'a, ba daidai suke ba. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta wato kasuwanci, amma ya haramta riba. Da haka riba haramun ne. Sai Allah ya ce to muƙaddara yanzu akwai masu irin waɗannan ayyuka kamar yadda ake yi a yanzu. Don da yawa muna ganin wani yana zanne da kuɗinsa, zai baka ƙa'ida da sauran abubuwa wanda haka za ka dinga kawo mai ko a sati-sati ko a wata-wata, a bisa dai sharaɗin da kai ma ba za ka iya ba, amma to a dole sai ka karɓa, ko kuma kai ɗin kana da kwaɗayi da sauransu. To shikenan, mutum in ya karɓi irin wannan, ko yana bayarwa ko yana karɓa, to sai wa'azi ya zo maka. Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbi fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Duk wanda wa'azi ya zo masa, kila baka sani ba, baka san wannan matsalan ba, baka san illan wannan riban ba, kana yi, to sai wa'azi ya zo maka. Yanzu kan wa'azi ya zo, sai ka hannu, ka tuba, ka ce to daga yau wannan riban na tuba, na daina shi. To Allah ya ce falahu ma salaf, abin da ya wuce to shikenan, wannan kan an riga an yafe, amma wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah. To saboda haka ashe wannan abun yana da illa, wannan abun yana da illa. Da haka dole ne mu al'umma musulmai mu nisanci wannan harka wato ta riba, saboda kar mu samu kanmu a cikin yanayi wanda yake mummuna kamar yadda muke samun kanmu a ciki wato a yanzu. Sannan kuma a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsawatar tsawatarwa mai tsanani dangane da mutane masu cin riba. Laifin mai cin riba wato ya mafi kowane irin laifi hatsari. Laifin mai cin riba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce riba tana da ƙofofi ɗaya bayan ɗaya, wato ƙofofi 70. Riba tana da shi ƙofofi 70, amma ƙarami daga ciki, ƙarami daga ciki shine kamar mutum ya auri mahaifiyarsa sannan ya kwanta da ita. Wannan shine ƙarami daga ciki. To me kuke ganin sauran? In dai za a ce mutum zai iya auren mahaifiyarsa ya kwanta da ita, wannan shine ƙarami daga cikin wannan laifi, me kuke ganin babban? Amma mutane ba sa damuwa, tun da dama abun duniya ne ake nema, don a samu duniyan ne, to a yi ta tara duniyan. Sai an tara, an tara kuma, ai muna ganin ƙarshen masu tara duniyan. Yanzu wayanda suka yi tara dukiyan ta hanyoyi na haramun, yau ina suke? Da yawa sun mutu sun bar wannan kuɗin. Saboda haka kar mu yadda tara duniya ya shagaltar da mu, ya hana mu tara dukiya ta hanya mai kyau. Yanzu ma wani zai ce ma wai idan ka ce halal zaka nemo, yaushe zaka samu kuɗi? Ai dole sai ka ɗan kauce. Wane ma da ya kauce ai ya samu kuɗi. To yanzu shi yasa sai kaga an koma ana ta yi, ko a yi kasuwancin da bai halatta ba, ko kuma a yi ta wannan riban, don ta wannan hanyar ake samun kuɗi. Wai kuma in ba ta wannan hanyar ba, ba za a samu kuɗi ba, in ji waye? Ai Allah Maɗaukakin sarki shine mai ba da arziki, kuma idan ka haƙura Allah zai baka. Kuma duk abin da baka same shi ta hanyar halal ba, ko kuma abin da ka samu ta haramun, to da ka yi haƙuri za ka same shi ta halal. Gaggawa ka yi. Saboda haka dole ne mutane su kiyaye wannan, kar ya zama don neman duniya ka kama neman kuɗi ko ta ina, ko ta ina, yaki halal yaki haram, a tara kawai. Abunda na kwana nawa ne?
Kwana nawa kuɗin? In ma ka tara su, za ka bar su. Saboda haka kai mai neman duniya ta inda ma bai halatta ba, to ka lura, duniyan nan mai karewa ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke nuna mana cewa wamal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Duniyan nan jin daɗinta ba komai ba ne face wani rudu ne kawai, wani ɗan jin daɗi ne kuma ɗan kaɗan, kuma wanda yake na rudu, kuma zai wuce. Kuma idan mutum ya je lahiran baya wucewa, shi kullum idan azaban ne to mutum yana nan a ciki, idan ko jin daɗi ne mutum yana nan a ciki. To me yasa mutane suke ɓata rayuwarsu akan rayuwar da yake mai wucewa, mai ƙarewa, ka je rayuwar da baya wucewa, baya ƙarewa? Kun ga rayuwar lahira ita ce rayuwar da baya wucewa, amma a duniya kan ko kana jin daɗi, wata rana sai ka bar jin daɗin. In ma kana shan wuya, wata rana wuyan zai ƙare. To amma a lahira fa babu ƙarewa. Saboda haka mu guji tara duniya ta hanyar da bai halatta ba. Duk waɗanda suke wannan aiki, ai muna ganin gashi nan irin yanayi na masu irin wannan aiki, a taro, a taro, a taro, a taro. To Allah madaukakin sarki sai ya jefa wani wa'azinsa wanda zai yi akan wannan dukiya din, kamar yadda na faɗa, ko wani ya zo ya ƙwace, ko kuma Allah ya turo wani abu, wani ƙaddara sai a turo kan dukiyan, kuma ga tarun laifi, kuma mutum ya yi asara. To saboda haka lallai ilalla riba haramun ne, kuma mu nisance shi. Kuma gashi nan Yahudu da Nasara suna ta famfo mana hanyoyi na cin riba daban-daban. Ba za a bar ku dai ku zauna ba, za a zo muku da siga na taimako, za a zo muku da siga, ba irin sigogi da ba a zuwa da shi. To amma hanyoyi ne na sanya ku cikin laifi. To saboda haka sai an lura, shi Yahudu ko Nasara da yake sun san lamari na al'amarin mutane, to suna da wayo, suna da hikimomi daban-daban, suna da hikimomi daban-daban na yadda za su kawar da ku akan abun da yake daidai. Tun kana ganin ba damuwa, kana ganin ai wannan ba komai ba ne, ai wannan ba kaza ba ne, ai wannan ma taimako ne, ai da kana shan wuya, gashi nan yanzu an baka hanya na taimako. To ai kaga wannan, tun kana wannan shikenan, kafin ka ankara kana kayi tsundum a cikin laifi. To don haka mu guji abun da Yahudu da Nasara suke kawowa na hanyoyin riba daban-daban suke da shi. Kuma dole ne irin wa'annan abubuwan idan muka bi su, to sai mun samu matsala. Tunda Allah madaukakin sarki ya ce mana walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da ku ba, ba za su taɓa amincewa da ku ba, sai lokacin da kuka bi tafarkinsu. Kenan tun kuna ganin abun ba damuwa, ai duk abun da ka ji an ce ba laifi, to akwai laifi ciki. To saboda haka su Yahudu da Nasara suna da hanyoyi da hikimomi da yawa wanda suke sanya wa al'umma wato riba ta ɓangarori da yawa. Kuma gashi nan mu musulman mafi yawa za ka samu, mafi yawa mu ɗin ne. To amma kuma mu ne masu ta'ammuli da irin waɗannan abubuwa, mu ne wanda muke da shari'an da ya hana irin waɗannan abu. Wanda ba mu ba, su irin wannan abun ta yi wa addinin su kila ba laifi ba ne, to amma mu a addinin mu akwai laifi. Saboda haka za ka ga wato riba ana ta zuwa da shi ta ɓangarori daban-daban, ta hanyoyi daban-daban, saboda me? A samu duniya. Kuma duniyan ko ka samu zai ƙare, don wa'yansu sun tara, sun tara, sun tara, sun mutu sun bar wannan dukiya, ƙarshe ya zama asara a gare su. Sannan waɗanda suka zo suka gaji wannan abun, su kuma sun zo sun gaji abu, shikenan kai kuma kana nan cikin wahalanka, kuma ba ran da za a ce wannan wahala ya ƙare, kaga mutum ya yi asara. Saboda haka mu kiyayi riba, wannan shine zama lafiya, kuma wannan shine Allah Maɗaukakin sarki zai yarda da mu, kuma wannan shine za mu tsira da mutuncinmu, mu tsira da addininmu, mu tsira da duk abin da ya kamata mu tsira da shi, sai in mun kiyaye wannan. To Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon tsira.
Kuma Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu daga riba, wanda yake na bayyane da wanda yake kuma na ɓoye. Kuma an ce imam ya zo, zan tsaya a nan. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kurakurai, Allah ya yafe mana dukkan kurakuranmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.